Soyayya.
Aisha, idan kin kalli komai, to hakika kin san cewa an zo wajen da za ki ɗora akan bayanan da Okasha yake yi.
Haka ne, ni ƙawan Maryam ce ta ƙud da ƙud. Bayan Okasha ya tunzura da abin da ya faru, sai ya daina zuwa wajenta, saboda yana tunanin akwai abin da take ɓoye masa. Idan ta kira shi a waya, baya ɗauka. Sannan idan ta yi mai text, baya reply. A haka har ta yi rashin lafiya. Shi Okasha ransa ya ɓaci, saboda ta san Adam yana zuwa wajenta, amma bata faɗa masa ba. Ita kuma ta yi haka ne saboda kan ransa ya ɓaci, kuma su samu saɓani da abokinsa. Shi ya sa ta yi tunanin gara ta san yadda za ta yi ta rabu da Adam ta hanya mafi tsanaki ba tare da Okasha ya sani ba.
Aisha, ke ma kenan kin san Adam yana zuwa wajen Maryam?
Na sani, amma ta ce kar na faɗa wa kowa.
Sai me ya faru da Maryam bayan Okasha ya yi fushi ya daina zuwa?